إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna 15 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2020 da 6 ga watan 12, afuwan, shekara ta 2025 miladiya. A yau muka saba karanta tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi, sai dai da an yi sanarwa akwai muhadara, to malam bai samu shigowa ba, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allahu bi iznillah. Allah madaukin sarki ya rayar da mu zuwa lokacin. Kamar yadda aka saba akwai tambayoyi, in sun kare kafin lokaci za mu iya karɓan tambaya daga waje. Takarda ta farko, mai tambaya ke cewa menene hukuncin cigiya da ladanai suke yi a masallaci idan an kawo musu kayan tsintuwa? Ya halatta ko bai halatta ba? Ba cigiya suke yi ba, ai sanarwa suke yi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi ne mutum abin shi ya bata, kawai sai ka tashi a masallaci ka ce assalamu alaikum, Allah ina cigiyan agogona, na je wurin alwala na bashi ko na bar wayata. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ce haka a ce maka kada Allah ya sa ka gani, saboda masallaci ba wurin cigiya ba ne, ba inda ake neman kaya ba ne. Amma in aka tsinta aka kawo to babu laifi a sanar. Wancan sunan shi sanarwa, shi ilan ne, ba cigiya ba ne. Ba cewa suka yi ana neman kaza kaza ya ɓace ba, suna sanarwa ne yanzu an gani. To sanarwan an gani babu laifi, amma ka zo ka yi cigiya ka ce kana nema a cikin masallaci shine bai dace ba. Ka miƙe ka ce kana cigiyan agogo ko kaza ko waya, wannan bai dace ba, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi haka a ce la radda Allahu alaika, Allah ya sa abin da ya ɓace ka a kakka gani. Li'anna al-masajida lan tubna lihaza, domin ba a gina masallaci dan in kayanka ya ɓace ka zo kai cigiya ba. To amma idan aka tsinta aka zo aka sanar babu laifi. To don haka in ka ji ladani a masallaci ya yi sanarwa babu laifi. Ce wanda ya manta da agogonsa ko hularsa ko kaza ko kaza ya zo ya bayani a bashi, wannan babu laifi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan duk ana nuna irin daraja na masallaci kenan. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci wuri ne mai daraja, wuri ne mai kima, wuri ne da ya kamata a girmama shi, wuri ne da ya kamata a bashi muhimmanci. Amma ba kamar yadda muke yi ba yanzu. Kaga masallaci ko yaushe mutane suna so su ga masallaci shi an bar shekara zube bai da tsari, kowa ya zo ya abin da ya ga dama ya tafi saboda masallaci ne. Kaga ba a ɗauki masallacin da muhimmanci ba kenan. Masallaci yana da tsari, yanda ko ina yanda gidanka yake da tsari to haka masallaci shi ma yana da tsari. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mace ce ta ce ba za ta shayar da ɗanta ba sai mijinta ya biya ta. Shikenan sai ya daina kawo mata abinci, zai daina ciyar da ita, ya daina tufatar da ita, sai ya biya ta, sai ta ciyar da kanta, ta tufatar da kanta, sai ta shayar da yaron. Haka ne ka'idar. Allah cewa yi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ita kuma sai Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rada'a. Haka ne dama ka'idar. Allah ya ce wanda aka yi masa haihuwa lahu rizquhunna, wajibi ne azurta su, lafiyarsu, abincinsu, wurin kwanansu, abubuwan da suke buƙata wajibi ne.
Wa kiswatuhunna, tufatar da su wajibi ne. In ana sanyi ya nemo musu tufafin da ya dace da lokacin sanyi. In ana zafi ya nemo musu tufafin da ya dace da lokacin zafi. Ya kula da cinsu da shansu, ilmantarwansu, duka wajibi ne akan mai gida. Ita kuma da ta haihu sai aka ce walwalidatu, wanda suka haihu, iyaye mata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu. Ko Larabawa da suke ba da shayarwa, al'adansu ne wannan. Amma shayarwa na ɗabi'a shi ya fi inganci. Ɗan zai samu lafiya, sannan kuma in aka dawo akwai tausayi, zai fi tausayin mahaifiyarsa. Wannan ɗaukan shi da kike kina rungume shi, akwai wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake sanya tasiri tsakanin mahaifiya da ɗa. Shi yasa za ga so da yawa mahaifiya ta fi shakuwa da ɗanta ko ‘yarta akan mahaifi. Saboda akwai tasiri sosai da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna. Akwai hikima da yawa, akwai hikima, akwai tasiri da yawa a ciki. Za a samu alhanuna, shine tausayi, jin kai. Sannan za a samu lafiya da makamantansu. Don haka ƙa'ida ce ta shayar da ɗanta. In kuma ta ce ba za ta shayar da shi ba sai mijin ya biya, to sai ya biya shi kuma ba lallai duk abin da take so sai ta yi makanta. Shi kenan, kaga an raba kenan. Yaushe ne ake maganan kuɗin shayarwa? Shine lokacin da aka samu rabuwa. Shi yasa Allah ya kawo shi cikin suratul Talaq. Idan aka samu rabuwa, ga ɗa ana shayar da shi, sai ta ce ba za ta shayar da shi ba, to kai wajibinka ne dama, kai aka ce ka ciyar ka shayar. To don haka in ta ce sai an biya ta, to sai a biya ta. Sai ka biya ta kuɗin shayarwa. Wannan babu laifi. Amma asali mahaifiya ita za ta shayar da ɗanta in ba wani uzuri aka samu na rashin lafiya ba. Wannan shi ya fi inganci. Kuma ka'idar ya ciyar, ya tufatar, ya ba su duk abin da suke buƙata, ita kuma ta shayar. Wallahu ta'ala a'lam. Da aka bata da hujja ta ce wai sai ya biya da kuɗi sannan ta shayar da ɗan da ta haifa, kuma ba rabuwa aka yi ba. Sai dai in baya ciyar da ita, baya tufatar da ita. Amma matuƙar yana ciyarwa, yana tufatarwa, kamar yadda aya ta zo wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wannan yadda aya ta zo yana yi, to wajibi ita kuma ta shayar da ɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce menene hukuncin wanda ya sallah ba tare da alwala ba da mantuwa? Shikenan, Allah maɗaukin sarki ba zai kama shi ba. Asali in mutum ya yi sallah da gangan ba tare da alwala ba, su a mazhabanmu na Malikiya ma suna gani ya fita daga musulunci. Saboda Allah ya ce ai alwala kafin ai sallah, shi kuma sai saba ma umarnin Allah kuma da gangan ba da mantuwa ba. Amma inda mantuwa ne, kaga Allah maɗaukin sarki ya faɗa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To abin da yake kansa sai ya je ya alwala, ya tuna sallar da yi a wannan lokacin, sai ya sake sallah, sai ya biya wannan sallar, kuma sai ya nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sallar da yayi ya sake, yayi alwala sai ya sake wannan sallar, sai ya nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki, duk da cewa da mantuwa ne. Ce takarda ta gaba ce, malam, wata ce take bi na bashi, sai Allah ya mata rasuwa, kuma yanzu na samu kuɗin da zan biya ta. To malam, zan iya sadaka da shi ne ko kuma zan ba 'ya'yanta? A 'ya'yan za a ba su ne magada, 'ya'ya, 'yan uwa, danginta. Idan babu ko ɗaya a cikin wa'innan, to shine sai a yi sadaka da shi. Amma idan akwai magada, danginta na farko 'ya'yanta, in babu 'ya'yan, 'yan uwanta ko mahaifanta, duka sai a duba, ko danginta na kusa. To in ba a samu wa'innan ba, to shine sai a yi sadaka da wannan abin da take bi bashi ɗin. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya kai mata ladan. Wannan haka ake, ba sadakan kai tsaye ake dimfara ba, a'a, sai in babu magadanta.
Ba usul, ba furu, ba alhawashi, babu wannan uku. Usul su ne iyaye, a duba mahaifiyarta na nan, mahaifinta na nan. In babu sai a duba akwai alfuru, tana da 'ya'ya. In akwai 'ya'ya, 'ya'yan za a ba. In ba 'ya'ya, akwai alhawashi, akwai kanne da yayye, to sai a ba su. To in babu wa'innan duka, sai a duba akwai al'ashira, danginsu. To in babu kwata-kwata, to shine sai sadaka, shine na ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam. To masha Allah. Wannan ce, malam, mutum ne ya saki, aka ba shi haƙuri, yana cikin fushi, sai ya ce ai in akwai sakin ma tara so tara ma haka zai yi. To masha Allah, wannan ya ce to menene hukuncin haka ɗin? A hukunci yana cikin fushi ne, sai dai sakin da ya sai a tambaye shi saki nawa ne. Saki ɗaya yayi, sakin yana nan. Sakin yana nan. Saki biyu ne, yana nan. Saki uku ne, yana nan. Amma dan ya ce tara so tara ba ya nuna sakin ya ƙare ba ne kwata-kwata. Tawi yana cikin fushi ne. Yana cikin fushi ne. Kuma yan uwa, a daina yanke hukunci lokacin da ake fushi, a bari sai an sauko tukunna. Lokacin da ta ɓata maka rai, sai ka bar gidan, sai ka tafi. Shine shi yasa ake karanta tarihi, ya aka yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukansu suka ɓata mu Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ballantana ni, ballantana kai. Manzo Allah ya tattara kayan shi ya koma masallaci. Kaga haka yi har Sayyidina Umar ya ji tsoro. Mutane suka fara yadawa manzon Allah ya saki matansa, duka matansa ya sake su. Sayyidina Umar hankalin shi ya tashi. Akwai yarsa Hafsa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taso daga gidansa a guje, ya zo ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bincika. Tun daga masallaci yake tambaya, da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saki matansa? Ya damu ƙwarai da gaske. Sai da ya samu ya je ya tattauna da Hafsa, a manzo Allah bai saki matansa ba. Kuma manzo Allah ya ba da sharaɗi, yana masallaci ya ce duk wanda ya zo ka a bari ya gan shi, duk wanda ya zo kar a bari ya gan shi. Manzo Allah ya sa wanda zai tsara ƙofa, ce duk wanda ya zo. To Sayyidina Umar hankalin shi bai kwanta ba sai da ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sakin matansa yayi ba. To don haka idan aka samu rashin jituwa, to a yi haƙuri, sai ka ɗan matsa daga wurin, sai ka ɗan bar gidan ka tafi wani wuri ka ɗan zauna. Can da yamma sai ka dawo, ila lokacin fushin ya tafi ya sauka. To amma yanke hukunci a cikin fushi ba a san shi a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fushi, in kaga fushi to daga shedan ne. Lokacin da mutum yayi fushi, in yana tsaye, manzo Allah ya ce sai ya zauna. In yana zaune sai ya dan kwanta haka. Ce in ba shi da alwala kuma yayi alwala, domin fushi daga shedan ne, shedan kuma daga wuta aka halicce sa, ruwa kuma yana kashe wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai alwala. Sannan saurin saki shi ma, kada mutum ya saba da saurin saki, daga baya kuma za a zo ana da na sani. Kar mutum ya saki, kar ka bari ka saba da saki. Komi hukuncinka shine saki. Saki fa addinin Musulunci shine na ƙarshe abin da ake yi, shine na ƙarshe in zama ba zai yiwu ba. To kafin saki akwai wasu abubuwa da Musulunci ya tsara. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce mutum ne ya yi noma ya samu buhu 5.5, sai ya amfani da buhu 2, sai ya rage saura buhu 3.5, to akwai zakka a ciki? Ta yi asalin zakkan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa fi ma duna khamsi ausiqin sadaka. Duk abin da bai kai ausiki 5 ba babu sadaka a ciki. Duk abin da bai kai ausiki 5 ba. Ausiki 5 shine sa'i 60. Sa'i 60 shine mudannabi da ake awo da shi ɗin nan guda 240. Za ka tattara abin da ka noma, in ya kai haka To yanzu zakka ya wajaba a kanka. In ruwan sama ne ya shayar, sai ka raba kashi 10, sai ka ba da kashi 1. In kuma kai ne ka shayar, sai ka raba kashi 20, sai ka ba da kashi 1. Shine rubul ushir kenan za ka bayar. Wancan kuma ushir in ruwan sama ne ya shayar. To menene yake zama ausuki 5? Shine malamai suka ce shine 623 kg, kilogram kenan. In kai noma ka samu haka, sai ka irga buhunka, buhun da ka sa kayan gonanka, buhu kg nawa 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 ne, 50-50 ne ko 30 30 30. Ka irga 623, shine ausuki 5 in aka yi converting zuwa kg kenan. Shi yake ba da abin da za a fitar ba zakka. In ka samu haka, abin da ka samu ya kai 623 kilogram, shi kenan zakka ya hau kanka. Za ka raba in ruwan sama ne kashi 10, in kuma kai ka shayar sai ka raba kashi 20, ka ba da kashi 1. To da haka in ya kai haka din akwai zakka, in kuma bai kai ba babu zakka a ciki, sai dai kai sadaka saboda ka samu albarka da kuma lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma zakka na wajibi in dai bai kai wancan adadin ba, to babu zakka a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yake cewa menene hukuncin mutumin da baya sallar isha sai dai da asuba, ya haɗa sallar isha da asuba? To wannan kuskure ne, kuskure ne. Ba a son jinkirta sallah. Ko ka san ayar nan da take Suratul Ma'un, Allah madaukakin sarki da yawa Abdullahi bin Mas'ud ya ce ana magana akan masu jinkirta sallah daga lokacinta ne, allazina hum an salatihim sahun. Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kace alladhina yu'akhiruna as-salata an waqtiha, su ne wanda suke jinkirtar da sallah daga lokacinta ba tare da uzuri ba. Duk da cewa sallar isha lokacin ta wasi, tana da lokaci mai yalwa, tana da lokaci mai yalwa, amma kada mutum ya dinga bari yana haɗa sallar isha'i da asuba. Wannan babban kuskure ne. Ka sani in ka kwanta za ka tashi ko ba za ka tashi ba. In ka kwanta ka mutu a lokacin, ana bin ka sallah, ana bin ka sallah, ba da wani uzuri ba, ba rashin lafiya ba ne wanda hayyacin mutum ya fita. Ita fa sallah ba a yi sauƙi akan sallah ba sai lokacin da hayyacin mutum ya fita, ba ka san me kake yi ba. Amma ko a asibiti ana yaƙi ma ana sallah fa, Allah bai ɗauke ba, bai ɗauke sallah ba. Ana cikin tsoro ana sallah, ba a ɗauke ba. Sanda aka ɗauke sallah shine lokacin da mutum bai san halin da yake ciki ba. Amma ko rashin lafiya ne mutum yana yin sallah. Da haka kuskure ne mutum ya jinkirta har ya kai asuba, har ya haɗa ta da asuba. Wannan kuskure ne. Ƙarshen lokacinta yana ƙarewa ne lokacin da alfijir ya fito. Don alfijir ya fito kai sallan isha'i, ka yi kuskure, ka yi kuskure mai girma. Ba a jinkirta sallar isha'i da har ya kai wannan lokacin. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna lokacinta yana da tsawo, lokacinta yana da tsawo, ana iya jinkirta sallar isha, amma ba mutum ya haɗa ta da sallar asuba ba. Da haka kuskure ne mutum ya dinga haɗa sallah in ba wani sharaɗi ba ne ya haɗu na haɗa sallah ɗin, in ba wani lalura ba, ko tafiya ko rashin lafiya, ko kuma ana aikin hajji ne ranar Arfa. To in ba wa'innan uzurorin ba, rashin lafiya yana iya sa a haɗa sallah, ruwan sama yana iya sa a haɗa sallah, tafiya tana iya sa a haɗa sallah, da makamantan uzurin da shari'a ta yadda da shi a haɗa sallah. To in ba su ba, ba a so mutum ya haɗa sallah. Shi ma sallolin da ake haɗa wanda suke kusa, magariba da isha'i ana haɗawa, haka azahar da la'asar ana haɗawa. To amma kaga ka ɗauko isha'i ka haɗa ta da asuba, kaga akwai kuskure a ciki, sai mutum ya gyara. Kada ya shiga cikin azaba ta tabbata ga masallata waɗanda suke jinkirtar da sallah daga lokacinta. Wannan mai takarda ce mace ce take jinin al'ada ya zo mata har ya wuce kwanakin da ta saba yi al'ada a ciki, to ya za ta yi? To sai ta duba jinin ta gani irin jinin ne dai bai canza ba. In ta ga irin the same jinin yanda yake zuwa mata da kalansa da yanda yake haka yake zuwa, to shikenan kwanakin jinin al'adanta ne ya ƙaru.
Yanzu sai ta canza irgan kwanaki kenan. Sai ta duba ta ga jinin, in dai irin shi ne to sunan shi jinin al'ada. Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi dukkan wata ibada ba har sai ya ɗauke tukunna. Maybe da tana yin kwana 4 ko kwana 5, sai ta ga ya wuce ya kai kwana 7 ko kwana 6, sai ta duba ta gani, in dai irin shi ne to sunan shi jinin al'ada. Wallahu ta'ala a'lam. Yake cewa malami ne nake tallatawa wani kamfani kayansa a social media, idan aka saya sai a bani percentage, wato idan na kawo musu kwastoma mai siye ni kuma sai su biya ni, ya hukuncin haka? In su suka baka izini babu laifi, babu laifi, ya halatta. In ba baka izini ba ne, in ka kaya sai ka tallata, in aka tambaya kai kuma ko ka karɓi kuɗi sai nan sai ka je ka siyo sannan sai ka kawo ma mutum, to wannan haramun ne, haramun ne, saboda ka sai da abin da ba naka ba. Daga cikin sharaɗi na kasuwanci shine mutum baya sai da abin da ba mallakansa ba, amma masu kayan ne suka baka izini kai haka. Daidai yake da mutum yana da shago, yana zaune a shagonsa, ya ce wane fita ka nemo mana customers, duk in ka kawo mutum ɗaya zan baka kaza, daidai ne. Ya ce ka tallata masa, sai ka tallata masa da izininsa, wannan babu laifi, wannan babu laifi. Amma in ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabi' ma laysa indak, kar kai cinikin abin da baya wurinka, abin da ba mallakanka ba ne, ba naka ba ne, sai kai ciniki kai kuma a baka kuɗi sai ka je ka siyo. Wannan ya saba ma shari'a na kasuwanci. Amma haka in mai tambaya yanda ya tambaya in haka ne babu laifi, su suka sa shi ya tallata kuma ya tallata, in aka siya za a bashi wani abu, wannan babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Ce wannan menene hukuncin mutumin da yake ɗaukar kayan mai gidansa ya yi amfani da shi, amma idan ya samu sai ya dawo da shi ba tare da izinin mai gidan nasa ba? Hakan ina da laifi? Eh, akwai laifi babba kuwa, akwai laifi babba. Wannan kuskure ne, shari'a ta hana haka. Kakkai amfani da kayan mutum sai da izininsa. Eh, ko da mai gidanka ne sai ya baka izini. In ya baka izini ya ce wane ka yi amfani da shi ka dawo da shi, to wannan babu laifi. Ko kuma in za ka yi ka tambaye sa. Yanzu baka tunanin cewa ka ɗauki abin kafin ka dawo da shi ya ɓata ko ka kasa dawowa da abin da ka ɗauka? To kaga shari'a ta hana haka, sai da izinin shi. Kar ka ɗaukan masa kuɗi ka yi amfani da shi sai ya baka izini. Ko wani kaya aka ajiye ka ɗauka ka yi amfani da shi ka dawo da shi ba tare da ya sani ba, wannan kuskure ne. Kana iya ɗauka a samu wani akasi, ko ka zo ka kasa dawowa da shi, ko kuma ya ɓace in abin na dawowa da shi ne, abin na ɗauka ne a dawo da shi, ko ka kasa siyo irin shi, duk zai iya yiwa. To wannan laifi ne, laifi ne, sai da izininsa. Haka shari'a tana da tsari. Wanda yake mallakan abu in ba ya baka wakilci ba to shikenan. In ya baka wakilci ya ce duk abin da za ka iya yin komai, to shikenan, wannan ya baka, baka da matsala, komi za ka iya amfani da shi ba tare da izininsa ba, tun da ya riga ya baka wakilci a kai. Amma idan bai baka wakilci a kai ba, to wajibi ne sai da izininsa. Wannan mai tambayar ke ce assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ce malam, mutum zai iya yana tasbihi kuma yana jin wa'azi? Eh, babu laifi in yana tasbihi wanda ba zai iya ɗauke mai hankali ba. Ce astaghfirullah, kaga duk wannan tasbihi ne. Subhanallah, alhamdulillah, wannan duk tasbihi ne. Eh, ba zai iya ɗauke maka, ba zai hana ka komai ba. Eh, babu laifi ka yi tasbihi ko ka yi istighfari.
Wannan babu laifi in kai haka din, sai dai ka yi shi a zuciyarka, kada ka yi shi yadda za ka damu wani. Babu laifi ce astaghfirullah, astaghfirullah, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mumini ya gushe a face harshensa yana ɗanye wurin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Sai suka ce in muka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin mu zauna mu tashi mukan irga tasbihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yakan yi tasbihi wani lokacin so 70, wani lokacin fiye da so 70 a cikin yini. To samun dama ne, maimakon kai shiru to kai tasbihi din. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa an ce sihiri gaskiya ne. Mun yi bayani ko ina ga satin da ya gabata. Kuma wanda Allah ya kaddara zai same shi zai same shi, sai dai kada kuma hakan ya zama maka wani abin ƙalubale. Allah cewa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba wanda ya isa ya cutar da wani. Duk wani sihirin da za a yi ba su isa su cutar da kai ba sai da izinin Allah, sai in Allah ya kaddara. Shine ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da al'umma gabaki ɗaya za su taru dan su cutar da kai ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai dama in can tun fil azal Allah ya rubuta za su cutar da kai din. Haka da za su tattaru dan su amfanar da kai ba za su iya ba. Lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai dai da abin da Allah madaukin sarki dama ya riga ya rubuta zai same ka na alkhairi. To don haka ka sani in ya same ka daga Allah Maɗaukakin sarki ne, ba wanda ya isa ya cutar da wani sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan haka yake. To sai ce, to malam, ina da mata biyu, amma idan ina tare da ɗayansu ba na gane kaina, to ina zargin ɗaya matan. Shin malam, zargi ya halatta ne? Zargi bai halatta ba, bai halatta kai zargi ba. Sai dai in kana tunanin haka ne, to sai ka bi hanyoyin da za ka iya warware haka ɗin a addinance. Allah maraukin sarki ya gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism. Ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zargi, zato, domin mafi yawancin sashin zato zunubi ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Har ce wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, sai kada ku shiga bincike, shedan zai samu hanya. Sannan kada sashin ku ya dinga giban sashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iyyakum wadhann fa inna dhanna akzabul hadis. Ka ku da yin zargi, domin zargi mafi ƙaryan zance ne wani lokacin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa zannu bil mu'minina khaira, kawai shi kai ma mumini zaton alkhairi, kai masa zaton alkhairi. Bai halatta kai zargi ba, bai halatta kai zato din ba. In ka ji wani abu, to ga magani kurkusa. Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, ya ce mutum ya samu magarya guda bakwai, kuma yana nan a cikin As-Sarimul Battar wanda Wahid bin Abdussalam Bali ya rubuta, yadda ake warware sihiri. Kuma shi wannan ma yana zama wiƙaya, ko ba a yi maka sihiri ba yana da kyau mutum ya samu ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, sai a sa shi a ruwa a mutsuka shi, sai a karanta Suratul Fatiha, a karanta Ayatul Kursi, a karanta Amanar Rasulu, a karanta Qul Huwallahu, Falaki da Nas. Wa'innan kawai sun isa. Akwai ayoyi suna da yawa, amma in ka karanta wa'innan kawai sun isa. Ko kuma ka karanta Fatiha so bakwai, kafa bakwai a ciki, duka wannan ya halatta. Duka wannan ya halatta. Wannan ko sihiri ne aka yi yana warware shi insha Allah, bi idnillah. Wannan ana son mutum ya dinga yin shi lokaci zuwa lokaci, domin yana maganin ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, ido da kake gani, kambun baka da ake magana gaskiya ne, wanda zai iya magana a kanka kuma abin ya same ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne. Ya ce in akwai abin da ya riga Yake rigan kaddara, to akwai ido a ciki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan yana daga cikin abinda malamai suka fitar da shi, kuma malamai na tauhidi, wanda ba shirka ba ne a ciki, yanda ake warware ko da ma sihiri din ne, mutum ya karanta wayannan ayoyin a ciki ya yi amfani da shi, ana sha kuma ana yin wanka da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka bai halatta a yi zargi din ba. In ka ji baka gane kanka ba, to yi ƙoƙari ka dinga askar. Sannan azkarus sabah wal masa, zikirorin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da safe da yamma, mu yi ƙoƙari mu riƙe su ƙwarai da gaske. Kariya ne, kariya ne. Tun asali ma sallar asuba, kaga sallar asuba da kake gani, duk wanda yake sallar asuba a cikin jam'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa fi dhimmatillah, kana ƙarƙashin kulawar Allah haka kai yamma. Ɗaya kenan. Kaga yi ƙoƙari ka dinga sallan asuba a cikin jam'i, Allah zai baka kariya a wannan yini. Bayan sallar asuba me ake so a yi kafin rana ta fito? Shine wannan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Sannan da yamma shi ma, daga la'asar zuwa magariba, mutum ya yi ƙoƙari ya yi wannan addu'o'i, ko ba duka ba, ko ba duka ba, zai samu kariya a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki zai kare shi daga dukkan wani sharri. Ga ƙarshen Suratul Baqara, ayoyi biyun ƙarshe, amanar rasulu zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su a cikin da daddare kafin ya bacci, kafatahu, sun isar masa, sun isar masa. Kuma dama manzon Allah ya faɗa mana game da Suratul Baqara. Manzon Allah ya ce iqra'u Suratul Baqara fa inna akhzaha bakara baraka wa tarkaha hasara wala tastati'u hal batala. Ce ku dinga yawaita karanta Suratul Baqara. To zaka ji duk yawanci ayoyin da suke warware sihiri sai an ɗauko aya daga cikin Suratul Baqara, ko a ce maka Ayatul Kursi, ko a ce maka amanar rasulu, farkon Suratul Baqara daga aya ta farko zuwa aya ta 5, duk wa'innan ayoyi ne da suke warware sihiri. To inda ka iya karatu ma mai tambaya, da ka dinga karanta Suratul Baqara ka huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ake karanta Suratul Baqara yafi ƙarfin shedan. Shi yasa ya ce wala tastati'uha albatala ko wala yastati'uha albatala. Dukkan wasu yan bori, yan wane ne, yan waye, Suratul Baqara ta gagare su. Suratul Baqara ta gagare su. In kana karanta ba abin da zai same ka, kuma zaka dawo daidai insha Allah. Abu na gaba, ka yi ƙoƙari in za ka yi bacci ka dinga yin alwala, ka dinga yin alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kwanta da tsarki, Allah zai wakilta wasu mala'iku da za su yi gadin sa har ya wayi gari, har ya wayi gari. To innan suna kaɗan daga cikin kariya da addinin musulunci ya bamu kenan. Suna da yawa, suna da yawa. Wallahu ta'ala a'lam. To shine a ƙarshe ce me ya kamata in yi don mafita? Ga gashi nan na baka mafita insha Allah. Sai ka gwada ka gani. Sannan ka sami yaƙinin cewa Allah maɗaukin sarki zai warkar da kai. Shine matsalar mu. In ka ce ya je ya karanta, sai ga kai ya fi so ka ce ya je ya karanta kafa 1000. Yawwa, shine ya fi son haka. Ka je ka karanta kafa 1000, karanta Fatiha kafa 1000. Ba mu taɓa ji manzo Allah ya karanta Fatiha kafa 1000 ba. To wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Wannan shine abin da sunna tabbatar. Kuma duk abin da aka faɗa maka in ka bibiya za ka same shi a cikin hadithai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda bayan sallama ya ce malam, ya inganta ne mutane su raba Alƙur'ani, kowa ya yi karatun shi a ƙarshen wata sai su haɗu su yi addu'a a kowane wata, suna canje ne ko menene na juz'i da mutum zai karanta? To wannan in adatan suke yi ba wani abu, babu wani matsala, babu komai insha Allah. Shi dama Qur'ani waraka ne, Qur'ani magani ne. In ba sun sa ma kansu wani ka'ida ba ne ko kuma wani sa su yi haka din, to babu laifi in mutum ya karanta Qur'ani, an karanta Qur'ani an yi addu'a, wannan babu laifi akai. Amma ba a aje Qur'anin ba sai wata matsala ta taso sai a ce a ɗauko Qur'ani. Shine matsalar mu ko? Sai matsalar ta taso tukunna sai, amma kafin matsalar ma ana karanta Qur'anin ana saukewa.
To wannan babu laifi, babu komai. Ana son haka ma, ya zama kana da wani hizifi naka na rana da kake karantawa, wannan babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. To sai ce ko mutane su taru kowanne wata su yi karatu su sauke a rana ɗaya, to shine malamai suka yi magana a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3, ƙasa da kwana 3, dan ba za ka fahimci komai ba. Sai dai in wanda yake hadda ne yana muraja'a, wannan babu laifi. Babu laifi. Wallahu ta'ala. Amma wancan da suke yi su yi wata ɗaya ana karanta Qur'an nan babu laifi, musamman in su kamai da shi ya zama al'adanka. Kullum in karanta hizifi 2 ko 5 ko 10, gwargwadon iyayen da Allah maɗaukin sarki ya kaddara maka, to wannan babu laifi a kai. Ya zama jinin jikinka, ya zama al'adanka ne kana karanta, to babu laifi. Karanta an sauke ai addu'a babu laifi. Wanda malamai suka yi magana shine a tattaru a lokaci guda a karanta a yi addu'a, shine malamai suka yi magana a kai. To alhamdulillah, wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, ina neman addu'a ne bayan an gama karatun tambayoyi. Addu'a jam'i. Kana faɗi mu kuma muna amsawa da amin. A'a, masha Allah. Amma ya faɗi abu mai kyau ne, ya ce ina tara kuɗi ne da niyyan kai mahaifiyata umara. To ai ga ma wacce za ta yi maka addu'a nan yanzu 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 ya tafi sama yanzu yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya ce akwai addu'o'in da ba su da shamaki a wurin Allah maɗaukakin sarki. Kaga addu'ar matafiyi in zai yi tafiya ya maka addu'a ba ta da shamaki. Don haka in za ka yi tafiya ka dinga yin addu'a, Allah yana karɓan addu'ar matafiyi. Da addu'an wanda aka zalunce shi, wanda aka zalunce shi yanzu in yi addu'a Allah zai karɓa. Da addu'an mahaifa, mahaifi ko mahaifiya in suka yi maka addu'a ka more. Yawwa, musamman mahaifiya, in mahaifiyarka na nan ka ce ta dinga maka addu'a. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, na yi laifi, ina son a neman mun gafaran Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah ya ce mahaifiyarka tana raye? Ce a'a, ba ta raye. Sai ce ‘yar uwarta fa? Ka ji ba matsayin mahaifiya, ce ‘yar uwarta fa? Ya ce to tana raye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alkhalatu bi manzilati al'umm, ai ‘yar uwar uwa ita ma uwa ce, ka je ta yi maka addu'a. Dan haka in mahaifiya na nan kar ka yi wasa, kar ka yi wasa da ta yi maka addu'a. Ya ce ina tara kuɗi ne da niyyan kai mahaifiyata umara, ita bata san da wannan shirin ba, ina so in mata surprise da wannan albishir. Allah ya bani nasara, Allah ya kare ni daga duk wani abin da zai kawo min matsala a wannan niyyan shirin da nake yi, amin. Jazakallahu khairan. To Allah maɗaukakin sarki, wannan fata ne mai kyau. Allah maɗaukakin sarki ya cika maka burinka, Allah ya baka ikon yin haka ɗin, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa kar ka samu wani matsala har ka biya mata ɗin, ka kai ta ka dawo da ita lafiya. Wannan fata ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau, yana da kyau ƙwarai da gaske. Mahaifanka su ne dalilin zuwanka duniya. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki, ko da mahaifanka ba musulmi ba ne, ko mahaifinka ko mahaifiya ba musulmai ba ne, ba yadda ka saba musu ba. Wuri ɗaya ne kawai, shine in suka ce kai shirka, shine kawai ba za ka yi ba. Ka saba wa Allah maɗaukakin sarki shine kawai, shine la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ko da ba musulmai ba ne, za ka yi musu da'a, za ka yi musu biyayya, za ka ciyar da su, ka tufatar da su. Ina Allah ya raba shine a wurin addini, lakum dinukum waliya din. In a wurin bauta ne to a'a.
In abin da Allah ya haramta ne, a'a. To ballantana kuma musulmai ne. To kaga ana buƙatan addu'an su ƙwarai da gaske. Yana daga cikin addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki baya dawowa da su. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya cika maka burinka da dukkan wani mai fatan alkhairi wa iyayensa, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin biya masa. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haska kabarinsu, ya sa aljanna ce makomansu. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga iya tambayoyin da suka zo kenan. In akwai lokaci mu karɓi tambaya ɗaya biyu. Akwai minti 10? To za mu iya karɓan guda ɗaya ko biyu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya tambaya ne game da karatun Qur'ani.
Na'am.
Misali mu guda 60 za mu iya raba izu ɗaya sai mu yi karatu da niyyar cewa mun sauke Qur'ani?
Eh, a'a, ba ku sauke Qur'ani ba, izu ɗaya ka karanta. Wanda ya sauke Qur'ani shine wanda ya karanta ga Fatiha har Nasi. Shine wanda ya karanta daga Fatiha har Nas, shi ne ya sauke Qur'ani. Ka karanta wani juzu'i dai na Qur'ani insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am baba.
Ga malam.
Na'am.
Shekaran jiya ne bayan mun yi da sallah asuba.
Na'am.
Yawancin mu da muka fita waje sai hankalin mai tashi.
Na'am. Na'am.
Sai muka ga wata nan haka.
Na'am.
Mai kuma motar tana nan haka, sai muka ga wata haka.
Na'am.
Dukan sai muka tsaya ba san me za mu yi, sai muka yi addu'a kawai muka watsa.
Na'am.
So muna ina wani abu ne Allah yake so ya shaida mana, ko kuma dai haka dai yanayi ne kawai na lokaci?
Na'am. Allah maɗaukin sarki, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi irin wa'innan abubuwan da yawa. Ko ka ga rana haskenta ya tafi, ko wata hasken shi ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Rana da wata da kuke gani ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ma mutane wa'azi, to sai ya ɗan canza yanda suke. Ko hasken ranan ya tafi, shine ake samun eclipse, ko na rana ko kuma na wata. Allah yana mana gargaɗi ne ya gaya ko yaushe fa duniyar za ta iya tashi. Eh, ko yaushe duniyar za ta iya tashi. To gargaɗi ne Allah Maɗaukakin sarki yake mana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka ga haka ku ci gaba da tasbihi, wanda zai yi sallah ya yi sallah. Shi yasa ma aka sa sallah na musamman na kisfewar rana ko wata. To ana so mutum in ya ga wannan ko ya tasbihi ko ya istighfari ko ya sallan nafila. Aya ne Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa ayoyi ne. Dan lokacin da haka ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dace da lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. To ka san mutane akwai camfi. Ce ka rana ta kisfe saboda mutuwan ɗan gidan Annabi sallallahu Ibrahim ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai kai ku ƙara faɗin haka. Inna ash-shamsa wal qamara la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ce rana da wata da kuke gani hasken su baya tafiya dan mutuwar wani ko rayuwarsa. Aya ne Allah yake so ya nuna muku cewa ku gyara halayenku. Eh, cewa koyaushe kiyamar za ta iya tsayawa kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Babu laifi, addu'a ake yi dama da neman gafara ko kuma a yi nafiloli insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina neman ƙarin bayani akan saki.
Akan saki, na'am.
Ce idan mutum ya saki matan shi, ji wasu malamai suna cewa idan mutum ya saki matan shi a cikin fushi saki uku.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Wasu malamai sun ce za a iya mai da saki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma ka yi bayani da cewa idan mutum ya saki ɗaya, saki na nan, biyu na nan, so ya ce tara su tara sai ya.
Eh, to alhamdulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka yi saki uku saki ɗaya ne, da zamanin Sayyidina Abubakar da farkon khalifancin Sayyidina Umar. To lokacin Sayyidina Umar da ya zo sai ga maza suna wasa da saki, dandana sai mutum ya ce ya saki matarsa saki uku. Sayyidina Umar sai ya shawara da wasu sahabbai ya ce to za mu zartar da shi, za mu zartar da shi. To kuma mashaban Malikiya sai suke amfani da wannan. To amma bayan Umar kuma sai ya dawo yadda yake zamanin Sayyidina Uthman da zamanin Sayyidina Ali. Yawa. To amma mu mashaban mu na Malikiya su suna nan yanzu, ko kotun shari'a na musulunci kaje mashaban mu na Malikiya saki uku saki uku ne. Amma asali mutum in ya saki uku a tare To saki ɗaya ake mai da shi. Wannan shine abin da hadisai da littattafai suke magana akai. Amma a mazhabanmu na Malikiya, kai kana saki uku to saki uku ne fa, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta je ta yi aure ta fito. Yawwa. To kuma mu mazhaban Malikiya muke amfani da shi ko? Yawwa. Duk wanda ya je hannun alƙali, alƙali zai ce ta saku, khalas, shikenan, sai ta yi wani aure. Shi yasa kar ma ya fara to. Kar ya fara, eh. Kar saki ya zama shine hukunci kawai. Mutum ya nisanci, ya ƙoƙari kar saki ya zama maka shine hukunci. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Na ƙarshe insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina neman karin bayani akan wannan karatun Qur'ani da
Na'am.
Wannan karatun Qur'ani da aka yi magana akan za a haɗa mutane da yawa sai su yi karatu. Waɗansu kan haɗa irin hafizai ɗin nan, sai su yi masa karatu kamar su ware mutum shida, kowa ya karanta ɓangare na Alƙur'ani. Sai a yi tawassuli da shi, a yanka abun sadaka, ana neman wani abu a wajen.
Na'am.
To ya yanayin wannan kuma? Ko kuma misali mutum baya son je wajen malami ko irin ya ce a roƙa masa Allah. Alhali kuma shi ma akwai laduban da ya sani na roƙon Allah.
Na'am.
So yana yin wannan ɗin, sai ya ce to bari ya invite ɗin hafizai su zo, da su suka fitar da abun nan kawai, abun nan.
Eh, karatun Qur'ani sun kware ko?
Alƙur'ani, yawwa.
Eh, na'am.
So su zo su yi masa, sai ya ɗan yanka dabbansa, a ɗan gasa, a ɗan yi tabarruki, dai ya yi tawassuli, a yi addu'a a watsi.
Na'am.
To ya yanayin wannan kuma?
Eh. Yanka shi ma ibada ne mai zaman kanshi. Shi yanka ko ba a karanta Qur'ani ba za ka iya yi. Ko yanzu kana da buƙata za ka iya sayan rago ka yanka ka raba mu mutane kai tawassuli. Yankan zaman kanshi yake yi, karatun Qur'ani ma zaman kanshi yake yi. Eh. To malamai sun yi magana da yawa akai, wasu suna gani babu laifi in akai haka. Akwai malaman da suke gani babu laifi in akai haka. Akwai kuma malaman da suke cewa a'a, tunda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba, shikenan, to ka ayi. Tunda sai da wani buƙata ya taso sai aka tuna da Qur'ani. Shi yasa malaman suke hanawa. Shine sai da buƙata ya taso sai aka tuna da Qur'ani. Amma babu laifi ka ce a saka addu'a, duk wannan babu laifi. Yanka da ake babu laifi, yana da kyau sosai, matuƙar ba wani boka ba ne ya saka ka yi, ba wani abu. Allah madaukakin sarki ya ce nashi ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kaga ya ce rayuwata da mutuwa da sallah na da yanka, annusuk yanka. Yanka ibada ne mai zaman kanta, kamar yadda sallah muke ganin sallah fa, to haka yanka. Kamar yadda in mutum muka na gani bai yi sallah ba zai iya shiga wuta ko, to haka yanka yana iya kai mutum wuta in aljani ne ya sa mutum ya yi, an samu matsala. Amma kai ne kake da buƙata, a kaza ce za ka iya yanka, yanka ka ba da sadaka, ka ba da sadaka yayi. Rago za ka iya yanka, a sa za ka iya yanka ka ba da sadaka, wannan yayi, ba wani abu in dai ba wani ya sa ka ba. Kuma sosai Allah maɗaukin sarki yana son yanka ƙwarai da gaske wurin addu'a, ana so sosai, da sadakar ruwa duk yana da kyau. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzo Allah, me zan yi Allah ya karɓi addu'a na? Wani ma ya ce mahaifiyata ta rasu, ina so me zan mata? Annabi sai ya ce saqiyul ma, shayar da ruwa. Yana daga cikin abin da in kai addu'a kai tawassuli Allah yana karɓa, ka shayar da mutane ruwa. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Rijiya za ka iya ginawa, wasu ne suna bukatan bohol ka gina musu. Shayar da ruwa da kake gani yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A'a, ba wata mai zaman kanta ba ne, mai alfasha take aikatawa fa daga cikin Banu Isra'ila, ta ga kare ta shiga rijiya ta bashi ruwa kuma Allah ya yafe mata. Kare ta ba ruwa Allah ya yafe mata. To shi yasa akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi na addu'a wanda Allah maɗaukin sarki zai karɓa, suna da yawa abubuwa na alkhairi da zaka yi kai tawassuli da shi kuma Allah maɗaukin sarki ya biya maka bukatunka na alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا بسوء وكيد ومكر فرد سوءه وكيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير بتيسيرك يا ميسر كل عسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.